Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial namu da muke yi a kan forex trading ICT concept. So alhamdulillah, kamar yadda karatu ya gudana, yau karatunmu zai zo akan yadda zaka ke ɗaukar entry, akan yadda ake ɗaukar entry da order block. In aka ce ɗaukar entry, me ake nufi? Shine ita kasuwa akwai inda ake saka stop loss, duk wanda ya sani akwai inda ake saka stop loss, akwai inda ake, a taƙaice akwai inda ake yin entry. So mun yi yanda ake ɗaukar entry a fair value gap, yanda ake samun kuɗi kenan da a taƙaice kawai a fair value gap. So a yau wannan bidiyon da za mu yi, so shi duk lokacin da za ka yi entry a fair value gap, akwai kamar yadda yake a fair value gap, so akwai inda ake so mutum ya saka stop loss ɗinsa, wanda idan kasuwar ta zo ta yi against ɗin gurin, mutum zai haƙura ya fita daga kasuwa. Mutum zai haƙura ya fita daga kasuwar gaba ɗaya. So yanzu misali, bari in fitar mana da guda biyu a nan gurin, za mu gani. Hakan shine zai baka dama ka wannan, saboda dole sai ka san, bayan sanin gurin da zaka shiga kasuwar, yana da kyau kuma ka san ina ne idan kasuwar ta zo ta yi against ɗinka, automatically kawai zaka fita ba tare da jiran wani abu ba. To wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma. To yanzu misali, so duk inda kasuwa ta dawo order block, misali nan gurin a ce akwai order block, to idan order block ɗin nan iya da shadow, jela kenan, shi candlestick ɗin, to ƙarshen jelarsa a nan stop loss ɗinka yake, ƙarshen jelar a nan stop loss ɗinka yake. Bari mu samu long position a nan mu saka ƙarshen candle ɗin da automatically gaba ɗaya na candle ɗin, to a nan za ka saka stop loss ɗinka. Automatically direct zai baka pip nawa kai risking. Yanzu misali nan gurin, bari mu zo mu yi adjusting ɗin stop loss ɗin mu ya dawo daidai nan. So kun gani, gashi nan 1 is to 16 ma nan gurin. So nan bari mu zo mu saka wannan shi ma mu gani. Ina yi maka saboda yanda za ka ga ka fahimci abin. Wani lokacin sai ka shiga kasuwar za ka kasa gane ina ne gaba, ina ne baya. Shi kuma trade ba a ɗaukarsa da rashin sani ko wannan, a'a, no. Misali nan idan akwai wani order block ɗin, za ka iya dawo da shi nan gurin, ko kuma ka in kuma babu, ka bar shi a nan. So wannan shine yanda ake ɗauka. Bari mu shiga kasuwar mu gani da Allah, mu ga yanda abin yake, mu ga yanda za mu sami entry. So let's say nan gurin order block ne. Kun ga wannan za mu iya kiran shi order block ai, ko? Amma wannan kun ga ya fi tsayi. Za ka iya ɗaukar wannan saboda liquidity ne. Za ka iya ɗaukar wannan. Kun ga idan ka ɗauki ƙarshen wannan order block ɗin, ba zai kai wannan. So idan akwai candle ɗin da ya wuce, za ka iya ɗaukan ƙarshen sa ya zama stop loss ɗinka. Misali, ina short position yake? Misali nan idan ka ɗauka ka saka position side ɗinka, so ka gani ga wani ko zuwa nan ka kawo kasuwar. So kaga kasuwar ta riga da ta baka abin da kake so. Kasuwar ta riga da ta baka abin da kake so. Ka gani? Ka gani? To wannan shine yadda ake samun entry a kasuwar nan. Duk lokacin da zaka shiga kasuwar, abin da ya kamata ka fara dubawa kenan. A bayan entry a samu gurin wannan. So bayan nan bari mu je mu sake duba wata order block ɗin, sai mu sake cirewa yanda dai duka za a fahimci abin karatun namu yanda ya kamata. Nan still sell position ne. So kun ga nan gurin order block ne. Idan kuma ba ku manta karatun da muka yi ba, wannan gurin wannan order block ne. So za ka zo ka ɗauke shi ne. Idan ka ɗauke shi, bari ku gani, mu ɗauke shi. Kun gani? So kun ga idan ka saka stop loss ɗinka, wannan karatun iya da mahimmanci, sanin wajen saka stop loss Shi ne abin da yake confusing ɗin mutane. Saboda dole kafin ya samu ne, amma ka san abin da za ka yi risking ka yi asara. Kun fahimta? Ka san me za ka yi risk, me za ka iya yin asara on your own. So ka ga nan gurin, kun gani? Ko a nan ka samu 1:6 ko a nan gurin. Amma ban ta ka tsaya, in kuma ka dawo ka sake retracing ne a nan gurin, kana da kusan nawa? Kana da kusan 8R, ya fi 8R ma, ya kai kusan 9 point something R. Kun gani, 9.2 R. So wannan haka ake ɗaukan order block a gurguje, a entry da order block. Sai kuma na breaker block, shi ma inda zaka sa. Amma kafin ku fahimta, wannan inda zaka saka stop loss ɗin naka yana da muhimmanci fa ka sani. Wannan inda zaka saka stop loss ɗin naka yana da muhimmanci ka sani. Yanzu ga wani example ɗin, let's take it. Bari mu zo kan wannan example ɗin ku gani. Yanzu kun ga wannan MSS aka samu a nan gurin, market structure shift. Kun gani, gashi nan. So bayan shi fa sai muka samu kasuwar ta dawo returning to order block. Kun ga wannan sai da ya zo, amma sai da ya zo kamar zai cire ka, amma ga nan gurin kun ga wannan candle ɗin ya riga da ya fi wannan. So kasuwar sai ta tafi, still bata cire ba. Wannan ina tunanin news ne ma. So kun ga kasuwar sai ta tafi, still bata cire ma a kasuwa ba. So wannan shine yadda ake ɗaukar order block. Kaga ga MSS, gashi an dawo cikin wannan news ya zo, kasuwar ta tafi direction ɗin mu direct. So sai kuma ina tunanin wannan ma ya isa da ya isa. Nan ma kun ga order block ce. A nan ma order block ce. Bari mu ɗauke ta ku gani. Wannan OB, kun gani, stop loss ɗinka iya ina inda za ka saka stop loss ɗinka iya nan gurin. Duk wanda ya fahimci karatun zai gane stop loss ɗinka iya nan. Ka zo ka ɗauki trade ɗinka misali daga nan, wannan high ɗin dole a nan stop loss ɗinka yake. To zuwa nan, kun gani, kasuwa 5R ta baka 5R ka juya. So wannan haka abin yake. A zan kuma dakata a nan da bidiyon. So ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, muna kira da su daure su yi mana subscribe. A wanda yake da tambaya ko wani neman ƙarin bayani ko wani abu, zai iya yi min ta ƙasan comment section ɗin nan. Sannan akwai Twitter link ɗinmu, akwai YouTube channel ɗinmu, wannan akwai Telegram channel ɗinmu. So mutum zai iya wannan. Ina ƙara recommending ɗinku da ku samu ku shiga Telegram channel ɗin nan. Gaskiya zai wannan kusan duk tattaunawa da nake yi ko ƙarin bayani akan karatun da na yi ga waɗanda ba su gane ba, a nan ake tambaya muke amsawa. So see you guys in next video. Sai an jima, mu huta lafiya.